مرحبا وأهلا بمن جاء إلينا، العز تجلى.
Ka yi bayani akan carbi cewa baya da asali a cikin addini, to amma akwai wani littafi mai suna Aljawi lil Fatawi, ina jin Alhawi ne, ka sa ɗigo a ƙarƙashin jimun sai ka cire wannan digon, Alhawi lil Fatawi na Malam Abdurrahman ibn Abubakar ibn wane ne As-Suyuti, ya nuna cewa carbi yana da asali cikin addini. Ai banda wannan, shi littafin Suyuti ya ce ma maulidi ma kuma addini ne, amma ya yadda kirkiro shi aka yi, ce amma kuma babu komai addini ne. Wannan yana ɗaya daga cikin kurakurai da malamai suka ci gyaran sa, mu muka karanta muka gani, dan ire-iren mu ba mu isa mu ci gyaran Suyuti ba, dan babban malami ne, an sallama masa a fage da dama na ilimi, yana da mahasin da yawa, yana da hasanat da yawa, amma kuma ba masumi ba ne ba, yana da waɗansu kurakurai da ya na ilimi wanda malamai sa'anninsa wanda suka yi zamani da shi ko wanda suka zo bayansa suka bayyanar, suka faɗakar dan a gani a kauce musu. Har akwai wanda suka kausasa harshe akan wannan littafin Alhawi lil Fatawi, suka ce kamata ya sa masa suna Alhawi lil Balawi, wato littafin da ya tara bala'ai saboda bid'o'i da dama da ya giggina a cikin littafin ko waɗansu kurakurai na ilimi. Amma fa kar ka manta, kamar yadda na faɗa, Imamu Suyuti malami ne ko shakka babu, malami ne a lugha, malami ne a tafsiri, malami ne a wani ɓangare na ilimin hadisi. Kuma Ubangiji ta'ala ya sanya albarka a littattafansa dan sun yaɗu a ban ƙasa. Yanzu ko da Jalalai ne kaɗai, yaɗuwar Jalalai ne a duniya, wanda malamin sa ya rabi shi ya zo ya ƙarasa rabin, yaɗuwar Jalalai ne a duniya ai kusan har waɗansu suke mubalaga cewa duk inda rana ta je to Jalalai ne ya je wurin, sai dai in ba musulmi a garin. Kaga Allah ya sanya albarka a wannan littafin. Ka duba littafin sa kuma Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, wanda aka karrara shi a faculty na Qur'ani a Jami'ar Musulunci ta Madina. Ka duba littafin Tadribin Rawi cikin Mustalahul Hadis, shi ma da yana cikin muqarrarat, wato littattafan da ake karantar da su a Kulliyatul Hadis a Jami'ar Musulunci ta Madina. Da littattafai da dama da yi waɗanda suke da albarka da kuma ilimi a cikin su, kuma ana amfanuwa da su. Amma dai kowane mutum akan ɗauke shi ne a ɗora akan ka'idar da Imam Malik bayar: kullun yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahiba hadha al-qabr, fa ashara ila qabrin nabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane mutum a ban kasa ana iya ɗaukar maganarsa da ta dace da daidai a karɓa, wanda kuma ya kuskure a ƙyale masa kayansa. Yace sai ma'abucin wannan kabari, ya nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimta. Da haka ya dan uwa, wannan littafi na Suyuti haka ne abin da ka faɗa akwai shi a ciki, amma kuma bai nuna cewa abin yana da asali cikin addini ba, kamar yadda ya kawo maulidi kuma bai nuna maulidi yana da asali ba. Shi da kanshi ya ce maulidi din bid'a ne, kirkiro shi aka yi, amma kuma ya ce a ci gaba da yi. Kaga ba za a biye masa ba akan wannan maganar. Wato duk wanda yake magana ta ilimi akan maulidi, duka ijma'i aka yi, ba inda aka saba, da wanda yake inkari da wanda ya ce ayi duk sun yadda bid'a ne. Sai dai wanda suka ce kar ayi sun ce dan manzo Allah ya ce kullu bid'atin dalala, wanda suka ce ayi suka ce akwai bid'a mai kyau, bid'a ne amma mai kyau. Amma ittifakin bid'a ne kowa ya sallama. Jahilai waɗanda suke magana da ba da ilimi ba su ne suke cewa maulidi addini ne ko su ce ba bid'a ba ne. Amma duk malami ya yarda maulidi bid'a ne, duk malami wanda duniyar ilimi ta san shi, wanda baya da son zuciya.